Alkiyama ba kenan? Wakshaw yawman, wannan ini ta alkiyaman, Allah ya ce ka ji tsoronta, ka ji tsoronta. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi Allah ya ce ba zai iya kulla ma abin da ya haifa komai ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, shi ma ɗa abin da aka haifa ba zai iya kulla wa mahaifi komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, Allah ce alkawarin Allah gaskiya ne, da ku ga wannan ini, da ku ga wannan ini. Ranar da mahaifinka ba zai iya taimakonka ba, mahaifiyarka ba za ta iya taimakonka ba, ranar da ba za ka iya taimakonsu ba, za ka san tsammanin wani zai shigo cikin al'amarinka? Babu. Saboda ka yi aiki domin gobenka, ka yi aiki domin gobenka, ka yi aiki domin gobenka. Allah sai ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim.
ليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Allah ya ce tabbas za su ɗauki laifuffukansu da kuma waɗansu laifuffuka tare da nasu. Ba sun ce musu dama ku bi hanyar mu za mu ɗauki laifuffukanku ba? To kowa zai ɗauki nashi. Shi wadda ya bi su akan batan zai ɗauki nashi, su ma za su ɗauki nasu, sai dai su akwai daɗi kamisho na abin da suka ɓatar da waɗancan. Ita ce ayar da aran mai karanta ɗazu, liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin. Allah ce za su ɗauki kayan laifuffukansu cikakke a ranar alkiyama. Sai ya ce wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi. Saboda gana shi ga kuma na waɗanda ya ɓatar. Wala yahmilunna athqalahum, za su ɗauki kayansu na laifuffukansu, wa athqalan ma'a athqalihim, da wani kayan nauyin na zunubi tare da nasu, shine na waɗanda suka batar da su. Karka yadda ka zama sababi na fanɗarewar wata yarinya. Karka yadda, karka yadda ka zama sanadi na fara lalacewan wani a rayuwa. Zai je ne ya ta tara ma kamisho, za ta je ne ta tara ma kamisho. Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani kan barna, to yana da laifinsa na nusarwan, yana da kuma kwatankwacin barnan wadda ya nusar da shi zuwa ga barna. Jama'a muna fahimta? Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Da ka ɗauki kayanka, za kuma ka ɗauki kayan waɗanda suka ɓace. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ɗan Annabi Adam na farkon nan wadda ya kashe ɗan uwansa. Kun tuna kissar ko? Qala la aqtulannaka, ya ce ma ɗan uwansa zan kashe ka. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akihi, kuma ransa
طوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Ƙarshe kuma ya je ya kashe ɗan uwansa. To shine mutum na farko da ya fara kisan kai. Annabi sai ya ce har tashin alkiyama duk inda wani ya kashe wani da gangan, wancan ɗan Annabi Adam na farkon yana da kamishin wannan kisan. Duk kisan da 'yan daba ɗin nan suke yi, duk kashe-kashen da kaga ake yin nan, wancan ɗan Annabi Adamun yana da kamisho a ciki. Annabi ya ce saboda shi ya sunanta. Yanzu mai hankali haka kawai ya zo anguwa ya buɗe wajen sunuka? Eh, wani yaro a teburin kan zai fanɗare, haka ne ko ba haka ba? A wannan teburin kan zai daina sallah.
Zai daina zuwa sallah, a nan zai fi ƙarfin iyayensa, a nan zai gama lalacewa. Wani kun rabu kun rabu, baka san inda yake bana can na tara maka, domin kai ne kanwa uwar gamin lalacewarsa. Haka ne ko haka? Haka ne. Karka yadda da irin waɗannan ɓarna, karka yadda. Haka nan aikin alkhairi, duk inda ka samar da wani aikin alkhairi, to kuma ko bayan ranka ana ci gaba da aikin alkhairin kana amfana. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, da su ɗauki waɗannan kayayyakin nauyi na laifuffukansu tare da kuma waɗansu kayan laifuffuka na waɗanda suka batar da su. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ya ce sannan kuma za a tambaye su a ranar alkiyama game da ƙarerayi da suka yi ta ƙirƙira suna jingina shi ga Allah, da ƙarerayin da suka yi ta ƙirƙira suna ma mabiyansu. Cewa da suka yi ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, ku bi hanyar mu za mu ɗauki laifuffukan ku. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba? Allah ce to za a tambaye su ta yaya za ku ɗauki laifin wani bayan shi ya yi laifi. Haka Annabi Shu'aib ya gaya wa mutanensa. Kasan dama layi ake jawa annabawa da manzanni, ko dai ka yi su ko kuma ka bar gari. Kawai iya maganin ke. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina.
لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa qala alladhina kafaru li rusulihim, Allah ya ce kafirai suka ce wa manzanninsu lanukhrijannakum min ardina, za mu fidda ku daga cikin ƙasar mu, aw lata'udunna fi millatina, ko ku dawo kan hanyar mu, addinin mu, aqidar mu. To Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib.
الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Allahu akbar.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manyan mutanen da suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya daga cikin mutanen Annabi Shu'aibu sai suka ce mishi lanukhrijannaka ya Shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce wallahi da mu fidda kai daga cikin alƙaryarmu ya kai Shu'aibu, da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai, aula ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyar mu. Kada sai ya ce musu a walau kunna karihin, ya ce yanzu ko ba mu so haka da ai. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum, ya ce wallahi mun kirkiri kire, mun ci amanar Allah, in udna fi millatikum, in mun koma kan wannan hanya, ba'da idna jana Allahu minha, Bayan Allah ya tseratar da mu daga kai kuma mu koma. Yana daga cikin abun da ke ba wa mutum ɗanɗanon imani shine bayan ya wuce barna kuma ya wuce kenan. Yanzu kuma a ce wai zaka je fati? A ai an ci baya. Ai fati kan ai ka wuce shi, wallahi ka wuce shi. Eh, ka wuce. Ka sake komawa ruwa? Ba'da iz najjana Allahu minha, ya ce bayan Allah ya tsamar da mu, ya fidda mu, kuma mu sake komawa. Malam, ka fahimci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka sake komawa bid'a? Ai yawa ne. Eh. Eh. Yace qad iftaraina ala Allahi kadiban, mun kirkiri kire ma Allah, mun jingina ma Allah abin da bai dace ba. In udna fi millatikum, in mun koma kan hanyar ku. Dama haka ake yi malam, mabarnata da masu gyara ai bugawa ake yi. Karka karaya, a ci gaba da yi. Suna yaye nasu, kuma kuna yaye ma'addata Qur'ani yan sunna. Idan sun yi yaye a can, kuma ku yi yaye a nan. Haka ne ko ba haka ba? Sai a ce yau za a yaye yara 200 sun haddace Bukhari da Muslim. Kasan wannan ai barazana ne wa barna, barazana ne wa barna. Sun haddace Alkur'ani da tafsiri. Kasan wannan ai barazana ne wa mabarnata. To suna yaye nasu, kuma kuna yaye naku. Aje. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Za a tambaye su a ranar alkiyama game da abin da suka yi ta kirkira na ƙarere. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana ana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wani tambaye.